Bismillahir Rahmanir Rahim, namijin kenan kashi na 11. Jin abin da Fusam ta ce, Hajiya ta balla mata harara ta ce, kya ji da iya yin ki, da a ce kin fi haka da an shiga uku da ke. Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo. A tare suka faɗi haka. Mota Hajiya ta shiga, duk da duk ta kosa ta ga ɗan nata, kisar su ke da wuya ta fatake tana waigen yadda Hamza ya yi mata kwatance. Tana cikin waige ta ga Rufai da tsaye a waje. Rufai da ta murtuke fuska, ko kallon inda Hajiya take bata yi ba. Hajiya ta kada baki ta ce, Rufai da hala dai baki gane ni ba ne ba. Kike kallo na kamar baki taba gani na ba. Rufai da ta ce, wai to ya kike so in yi miki ne, in tsuguna in goya ki ko kuwa dai in kwanta ki taka ni ki wuce kike so? Ki ji min tsohuwa da jaraba, dan kin haifa mini miji shikenan sai ki takura mini. Tsaki ta ja ta kauda fuskar ta gefe. Hajiya ta kasa ce mata uffan ko da kalma ɗaya, rabawa ta yi ta shige ɗaki. Irga ɗakuna ta ringa har ta shige ɗakin da aka nuna mata, wanda ya tabbatar nan ne ɗan nata yake ciki. Kuka take yi mai sosa zuciya. Tuni wata mata wacce bata san sunanta ba ta nufi inda Hajiyar take, ta dafa ta tace, haba baiwar Allah, kukan nan da kike yi ba zai ƙara miki komai ba illa ɓacin rai. Addu'a ita ce kaɗai mafita. Kowa da kika gani a nan wallahi ba da son ran shi ya zo ba, amma da yake lalura ta wuce komai shi yasa kika ga mu duka a nan. Hajiya ta nisa ta ce, na gode ƙwarai da kulawar ki gare ni. Yar uwa, wannan da kike gani ɗana ne, ni na haife shi da ciki na, amma da yake ya haɗu da mata mara mutunci, rabon shi da zuwa wajena ya fi ƙarfin wata 4, amma da yake hannunka baya ruɓewa ka yanke kai, shi yasa kika ganni a nan. Hajiya ta yi matuƙar bani tausayi. Nan fa likita ya zo yi mata cikakken bayani akan lalurarsa. Likita ya ce, Hajiya, ɗanki yana cikin wani hali wanda ina jin sai dai ku fita da shi ƙasar waje, saboda in har a asibitin nan za ku bar shi to zai ji sauƙi, amma ba zai taɓa iya aikata wani abu da iyalinsa ba. Sannan magana ma ba zai iya ba saboda wasu jijiyoyi sun daina aiki a jikin shi. Gashi girma ya zo masa, akalla ina jin zai kai shekara 40 ko? Hajiya ta ce, ƙwarai, shekararsa 41 Disamba ɗin nan. To yanzu likita, me abin yi? Bana so na rasa ɗana. Likita ya ce, Hajiya, eh gaskiya akwai wani likita a ƙasar Egypt wanda ya ƙware a irin fannin nan, kuma ɗan ƙasar ne, zan yi muku hanya in har buƙatar hakan ta taso. Burina da fata na ya miƙe ko dan farin cikin ki Hajiya. Likita yana faɗi yana kallon Hajiya tsohuwa kyakkyawa, amma ta shiga wani irin tashin hankali, har abin da ya kamata a ce tana can ana kulawa da ita. Hajiya ta ce, likita, insha Allahu ba zai gagara ba, za a san yadda za a yi a fita da shi. Duk tsawon kwanakin nan Hajiya ke zaune a asibiti tana kula da yayi Sudan, sai dai jigilan abinci da ake yi mata. Da safiya ne ya fara motsi, ina jin duk cikin asibitin nan babu wanda bai san Hajiya tana farin ciki ba. Tashi ta yi ta nufi inda likitan yake, ta ce, likita, ka zo, ya fara motsawa. Cikin gaggawa likita ya isa wajen nasa, ya tarar da har ya buɗe idanuwa, amma kuma wasu hawaye ne ke kwaranya a gurbin idanuwan nasa, wanda daga ganin sa kasan na ƙunar zuciya ne da damuwa. Likita ya ce, mutumina, na yi farin cikin ganin ka a wannan yanayin, sai dai yaya sai shi dai yayi zuba masa idanuwa kawai yana kallon sa, dan yana jin sa kamar ba yadda ikon magana. Hajiya ta ce, likita, yanzu me abin yi tun da gashi Allah ya sa ya farfado daga dogon baccin da ya shafi kwanaki yana yi? Likita ya ce, Hajiya, ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai zama labari. Amma Hajiya, ya kamata a ce akwai wata a kusa da shi kamar matarsa wacce za ta ringa kula da shi, dan wannan sai matarsa, dan baki da ƙarfin yi masa wani abu. Hajiyar Sudan ta nisa ta ce, likita, wanda ke zaune da shi ita ce matarsa, kuma tun zuwa na asibitin nan ta ƙaurace masa, sannan ɗaya matar tasa ya sake ta, kaga me za ta zo ta yi masa tunda babu aure a tsakaninsu? Likita ya ce, tabbas dai Hajiya, ya kamata a san abin yi. Yaya da ke kwance yana hawaye ya kama hannun likitan yana yi masa nuni da ya kawo mai wata takarda da biro, yana so ya gaya masa wani abu. Haka aka yi, da ƙyar aka samu aka ɗago shi, da yake mutum ne majiyin ƙarfi. Rubutu yayi kamar haka: Hajiya, ki yi haƙuri, ki yafe mini, sharrin shaiɗan ne, dan Allah ki yi mini afuwa, ki taimake ni, ki yi mini rai, ina so a maida aure na da Humaira, ita kaɗai za ta iya kula da ni da halin da nake ciki. Haka likita ya amsa ya karanta wa Hajiya, ta ji daɗi, amma bata san ya abin zai kasance ba, ba tare da sanin iyaye ba, tunda har ta fita idda dole sai an sake ɗaura aure. Bayan kwana 2 Hajiya ta yanke hukuncin zuwa gidan su Humaira. Ta san cewa iyayen ƙwarai ne masu mutunci, ba za su watsa mata ƙasa a ido ba. Da isarta ta kutsa kai, kowa sai marhabin yake yi mata da lale. Ɗakin momi ta shiga, suka gama gaisawa. Hajiya ta ce, Hajiya Hadiza, na san zaki yi mamakin gani na kwatsam, to akwai wata 'yar matsala ce wacce nake so ku yi haƙuri in na faɗa, saboda ƙaunar da nake wa Humaira. Yau watan ta 3 bata gidan mijinta, ya sake ta saki ɗaya. Momi ta zaro idanuwa ta ce, haba, biri yayi kama da mutum, shi yasa duk in an je sai a ce gida a rufe, ita kuma in an kira ta ta ce bata nan, sun yi tafiya. Ƙwarai Humaira ta cika ya ta gari.
Da ta iya ɓoye sirrinta da na gidanta ba tare da ta bari kowa ya sani ba. Hajiyar Sudan ta ce shine na zo don Allah a yi haƙuri a ƙara ɗaura musu aure, tun da gashi can a asibiti babu lafiya, gashi wacce ya ɗauka macen ta arziki ta watsa masa ƙasa a ido. Mami ta ce to ai wannan magana ce mai sauƙi, tashi mu je falo, Alhaji yana ciki. An yi komai an warware an kuma mai da aure. Humaira ko bata san wainar da ake toyawa ba, illa iyaka damuwa da take yi akan mijin nata, amma ta kasa nuna wa kowa halin da take ciki. Hajiya ta yi murna ƙwarai, ta yi godiya, waya ta ɗauka ta kira Humaira, bugu ɗaya ta ɗauka. A tunanin da za a ce mata Sudan ɗinta ya rasu ne, don jiki ba ƙwari ta ɗauki wayar. Humaira ta ce hello Hajiya, lafiya kuwa? Hajiya ta ce lafiya. Lafiya ce ta kawo hakan Humaira, so nake in baki mominki tana so ta yi miki magana ne. Humaira ta ce to Hajiya, miƙa mata wayan. Gaisawa suka fara yi, momi ta ce Humaira, ina so ki yi maza ki shirya ki je asibiti ki ci gaba da kula da mijinki, dan shine aljannar ki. Dan shine aljannar ki take ƙarƙashin kafarsa, kuma haƙƙin ki ne ki kula da shi, ki bashi duk wata kulawa. Humaira ta ce amma momi. Bata ƙara sabon momi ta dakatar da ita da cewa Humaira, kar ki ce komai, an mai da auren ki da Sudan, kuma Hajiya ta gaya min komai, sannan ina so ki riƙe addu'o'in nan dan su ne makamin mumini. Humaira ta rasa abin da za ta ce sai cewa ta yi to momi, duk abin da kika ce shi zan yi, albarkan ku kawai nake nema ai. Momi ta buɗe baki ta ce Allah ya yi miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya, amin. Humaira ta ce ba zan iya misalta yanayin farin cikin da Humaira take ciki ba a halin yanzu, abin sai wanda ya gani. Murmushi kawai take yi. Fusam ce ta shigo tana bitar karatunta na hadda da Malam Jafar yake koya mata duk dare. Fusam mominta take kallo ta ce momi, farin cikin me kike yi haka tun da na shigo kike dariya, da alamu waya kike yi, me yake faruwa haka na musamman? Dole in yi farin ciki Fusam, bani da wanda zan gaya wa farin cikin da nake ciki sai ke. Guri Fusam ta nema ta zauna ta ajiye alƙur'anin da take riƙe da shi ta ce momi, ina sauraron ki, gaba ɗaya kunnuwana suna kanki. Umaira ta ce Fusam, a yau ne za mu koma gidan abbanki, ya maida ni a matsayin matarsa. Zaro idanuwa Fusam ta yi tare da cewa what momi, me kike cewa? Umaira ta ce mamaki kike yi ko Fusam? To ki bar mamaki, kin tuna abin da na gaya miki cewa daɗin har yanzu yana son mu? To gashi nan hakan take yanzu ma da Hajiya muka gama waya da momi, wa in yi maza in je asibiti, daɗin ki yana buƙatar kulawa. Fusam ta kwaɓe fuska ta ce Allah ya sa hakan ne. Allah ya sa ya fara son namu ne, kar mu koma sai kuma mun koma din ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Shiri suka fara yi, kwatsam sai ga Sa'atika, Rehan da Sussu Aida kallanta suke yi da mamaki. Rehan da ta kasa haƙuri ta ce ina zuwa Humaira, ko dai gida zaki koma ne? Humaira da ke tsugunne ta tashi ta ce Rehan kenan, wajen mijina dan uwanki zani, saboda ba shi da wacce za ta kula da shi sai ni, sannan ɗaki na zan koma yau ɗin nan. Rehan ta kasa ko da motsi ta ce kina nufin gidan yayi Sudan zaki koma? Humaira ta dafa ta ce ƙwarai kuwa, yau aka maida igiyar auren mu kuma umarni ne daga wajen Hajiya. Rehan ta tsaya ta yi kasa ta ce tabbas Allah ya yi gaskiya da ya ce tsakanin mata da miji sai Allah, babu mai shiga tsakani, ko ka shiga ƙarshe ka fito da buhun haushi. Atika ta ce tabbas Humaira kin cika mace wacce ke manta komai ta mai da komai ba komai ba. Tabbas ke kika dace da ki kula da yaya. Humaira dariya ta ci gaba da haɗa kayanta tsaf. Ba su jarje ko ina ba sai a bakin gate ɗin gidanta wanda ke Queen Elizabeth Street da ke cikin GRA. Bugu ɗaya ta mai gadi ya buɗe. Yana dariya ya ce Hajiya sanda zuwa. Hajiya in baki a cikin gidan nan sai in ji kamar ni ma in gudu. Ai Alhaji yana asibiti ba shi da lafiya. Yi mana shiru cewar Fusam ta ce waye tambaye ka? In zaka kwashi kayan ka ɗauka, wannan ba time ɗin surutu ba ne ba. Umaira ta kalli Fusam ta ce kul Fusam, karki sake yi wa babban mutum kamar Baba Buzu magana irin haka. Ke ba ma shi ba, duk wanda ya girme ki ya kamata ki ringa girmama shi. Kin ji abin da na ce miki ko? Dan wannan ba tarbiyya ba ne ba. Kin ga yanzu kin zama babbar yarinya. Dariya Fusam ta yi ta ce momi ki yi haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara maimaita makamancin haka ba tunda kika nuna ba kya so. Tafi suke Humaira na riƙe da Fusan, motsin da Rufai da ta ji ne ya saka ta fitowa, gaban ta ya wani yanke ya faɗi ta ce ni Rufai da me zan gani haka da rana tsaka gatsal. Humaira ko kallon inda take bata yi ba illa addu'o'i da take karantowa. Wani tsawa Rufai da ta daka wa Humaira tsawa mai girman gaske ta ce me kike nufi ne kin wani shigo mana gida babu sallama? Ina fatan kin taho da akori kura wacce za ta kwashe miki ko matsanki. Humaira bata yi niyyar tanka ta ba amma ina ta kasa shanyewa. Humaira ta juyo amma a 80 ta ce Allah wadaran naka ya lalace, an yi asaran haihuwa, ba a damu da ke ba amma kin damu da mu. Ina ruwanki? Ina ce da bazar mijinki kike rawa, to ki sani yana can kwancen rai kwakwai mutu kwakwai, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Sannan gida kuma na dawo gidan mijina ne, ko kina da magana ne in ƙara baki amsa. Rufai da ta yi tsaye tana nazarin abin da za ta faɗi, daga bisani ta ce ina ce an sake ki, uban me kika zo yi kuma? Humaira ta ce ubanki na dawo yi, kin ji ko?
Rufaida, ko in ce uwarki na dawo yi, ina ce zaman miji kike yi, to ki sani ni ma zaman sa nake yi, yadda kike mata haka ni ma nake matarsa a yanzu. Tsaki Umaira ta ja ta buɗe ɗakin ta ta bar Rufaida a tsaye riƙe da Kubura a hannu. Abin duniya ya ishe ta, gashi komai na Sudan abokinsa Hamza ya tsaye da su na kuɗi. Tunda ya gane manufar Rufaida, shi yasa take talauci, amma komai na abinci na more rayuwa tana ganin sa akai-akai. A ranar Humaira ta yi aiki matuƙa, amma a tunaninta ina za ta kai Fusam ita da take shirin hijira zuwa asibitin jinya. Wata shawara ce ta zo mata na cewa ta maida ta gidan Hajiya don zamanta da Rufaida hatsari ne. A ranar ta kira direba da ya zo ya ɗauki Fusam, inda ta yi wa Fusam nasihan cewa ta zauna kalau da Hajiya ta mutunta su saboda mahaifiyar dadinta ne. Ita kuwa ta tattara kayan buƙatar ta ta wuce zuwa asibiti don kula da mijinta. Cikin asibitin ta shiga amma bata san inda za ta dosa ba, tafiya take yi tana waige-waige. Wata dabara ce ta zo mata, ta kira direban Hajiya har ya kai bakin gate ya dawo. Humaira ta ce, "Dan Allah ban san inda zan dosa ba, please ko za ka yi min jagora?" Direba ya ce ƙwarai kuwa. Gaba ya shige tana biye da shi a baya har cikin ward ɗin suka shiga. Ido ta haɗa da yayi Sudan lokaci guda ta ji wani irin son shi ya doki zuciyarta. Direban juyawa ya yi koma dan ya sami kira daga Hajiya cewa ya yi maza ya zo ya amsa abinci ya kawo asibitin. Bakin gadon Humaira ta zauna, bacci kawai yayi Sudan yake yi, bai ma san me ake ciki ba. Bayan isha'i ne misalin ƙarfe 7:30 yayi Sudan ya motsa. Buɗe idon da zai yi tozali da Humaira, ita ma kallonsa take yi, murmushi kawai yake yi amma babu baki. Alama ya yi mata da cewa ta matso kusa da shi, haka ta matsa kusa da shi ta ce, "Ya jikin naka?" Ya yi mata alamar da sauƙi. Humaira ta ƙara da cewa, "Yaya, me yasa baka magana?" Kallonta yake yi sai kuma wasu hawaye suka gangaro masa. Lokaci guda Humaira hankalinta ya tashi. Ta ce, "Yaya, ka daina kuka, cuta ba mutuwa bace ba, sannan duk abin da yi zafi maganin shi Allah. Muna fata da mu ma fatan mu da burin mu shine Allah ya baka lafiya mu rayu tare da juna. Kowa da ka gani a cikin asibitin nan ba wai ba fatan shi ba ne ya gan shi a cikin asibitin nan. Allah ya baka lafiya ya sa ka fara ne." Kada kai yayi alamun amin. Bayan wata 10 yayi Sudan ya warware, amma sai dai matsala guda da ya samu ta ƙarfinsa na ɗa namiji, har an sallame su sun koma gida, amma duk a cikin kulawan Humaira, don Rufaida bata ma san yana ciwo ba, don tunda suka dawo bata haɗa ido da shi ba bare ta yi masa addu'an samun sauƙi. Sai masifan kishi da yake ɗiban Rufaida, duk a tunaninta wata tselen uwa yayi Sudan ɗin yake ma Humaira, bata san Sudan ya zama hoto mara magana ba. Nan ta dasa rigima da fitina sai an raba kwana. Ƙanwar mahaifin yayi Sudan ta zo tun daga Lebanon kuma cikin gidan ta sauka, nan ta tsaya kai da fata ta ce, "Rufaida, baki isa ba, kin yi kaɗan, sai an nema masa lafiya sannan za a yi wani zancen kwana." Sudan yana zaune sai raba idanuwa yake yi, abin gwanin ban tausayi ma. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.